Rahmanir Rahim, wata kishiyar kashi na 12. Ranar Juma'a Bashir ya dawo Gombe, kuma ranar aka sallamo Baby Iman. Bashir da kansa ya ɗauko ta bayan da ya dawo, dan dama shi ya hana likitan sallamarsa akan sai ya dawo saboda matsawar da Adda ta masa akan zancen shagalin suna. Amira bata daddara ba, washe garin ran da suka yi magana sai ta sake kira, ya kuwa yi mata tatas, dan dama sun yi waya da Dada ta gaya masa yadda suka kwashe da Addan. Da haka ya ƙara tabbatar mata da wallahi ko sisinsa ba zai bayar a yi wani suna ba idan bata gode rai da lafiyar da Allah ya ba su ba ita da yar ba, to ta gode wa azabarsa ai. Ai kuwa ita ma Adda bata yi sanya ba, ta karɓa waya ta masa wankan tsaf, ta kuma sake tabbatar masa da taro fa sai an yi shi babu fashi. Shekara da shekaru tana rabar da kuɗin barka da biki, haka auren Amiran kamar na munafukai ba su barta ta yi shagali ba, yanzu ma a haifar mata jika su ce a'a, to kuwa ba za ta sabu ba. Shi dai mata shiru har ta ƙaraci kumfar bakinta ta kashe. Ya kuwa rangada wa Amira text ɗin gargaɗi, duk da tun daga ranar bai sake kiranta ba, idan ma ta kira shi baya ɗauka, sai yau Juma'a da ya dawo garin suka haɗu. Ya so ma da ya tafi ya karɓo yarinyar shi shi kaɗai, sai kuma ya tuna Amiran na buƙatar a karanta mata yadda za ta kula da yarinyar. Shi yasa ya ce ta shirya su tafi, sai ga ta ita ma da Hajiya Adda aka shiga mota suka tafi. Sau 10 suka haɗa ido da Adda sai sun jefi juna da harara ita da Bashir. Can dai da abin ya ishe ta tace, ba ni kake harara ba Bashir, uwarka nafi da Amadu su kake harara, mara mutunci kawai. Kuma duk bakin cikin ka suna ne sai mun yi, sai dai ka yi bindiga ka mutu. Ki ci kanki bai ce mata ba har suka je asibitin. So sai likita ya ja musu kunne akan kula da Iman, banda wanka a tsindima ta a ruwa. Suna tsaye ya saka nurse ta kwatanta musu yadda za a ringa wanke mata jikinta, shi ma ba kullum ba, musamman yanayin garin sanyi ya kankama. Sannan ya dora musu da bayanin in so samu ne mamanta kadai za ta rinka ɗaukar ta, kar a jagwalgwala ta, su tabbatar kuma koyaushe tana cikin ɗumi, kar a sake a fitar da ita cikin iska ko sanyi, a kula da kayan da za a ringa saka mata kuma. Salama suka yi suka tafi bayan ya ba su ranar da za su dawo ganin likita. Bashir bai yadda ma an ɗauke ta a hannu ba, cikin baby care da ya siyo tun daga Lagos ya saka ta. Ya ɗauko Adda ya ɗauko ya saka ta. Adda ta hau sallati da sallami wai ya saka ya a kwando. To duk bala'in sa dai ko mayu ne su sai ya bar musu yar in sun je gida, tunda ba da ita zai ringa yawo ba. Shi dai bai tanka ta ba, sai da ya ajiye ta da kyau ya makala mata bel ko ina, sannan ya shiga ya tada motar har suka je gida. Kuwa Adda bata saju da ba, sai sababi take yi a mota. A gidan ma suna zuwa da kansa ya bata fida ta fara sha, saboda ba a fara bata mama ba. Amira ta ci gaba da bata, yana tsaye sai da ya tabbatar ta sha yanda ya kamata, ya ɗaga ta kamar kwan da baya so ya fashe, ya saka ta a kafaɗa ta yi gyatsa kafin ya kwantar da ita akan gadonta. Sai da ya ɗauke ta a hoto a wayarsa sannan ya juya. Kallo ɗaya ya yi wa Amira da ke doka uban murmushi saboda ganin irin tattalin da kulawar da yake nuna wa yarinyar. Ta san yanzu ko albarkacin Iman sai ta ƙara samun matsayi a zuciyarta. Shi ko gogon tsaki ya buga ya fice daga ɗakin dan haushin ta yake ji sosai. Yana fita Adda da jama'ar ta suka ɗori ɗakin ganin baby. Kamar mai tattaro kaya ta zura hannu ta cakumo Amira. Amira kuwa ta yi carab ta riƙe ta tana cewa, haba Adda, baki ji me likita ya ce ba ne? Shine zaki kawo mata wannan cafkon sai ka ce kayan wanki, ai sai ki balla ta Adda. Suka kwashi salati ita da jama'ar ta kafin ta fara masifa tana cewa, eh lallai yanzu na yarda ba iya Bashir ne tambadaddan ba har da ke. Yo in ban da tambada ni uwarki zaki hana na ɗauke ta, har ni zaki ga yawa kar a karya miki a? To da ban haihu ba yau da sai na yi kuka. Ki ji da jikinki da kunnuwanki sai da na haifa 10 na binne takwas ga kunan, sai da na haifi 10 na binne takwas, biyu ga kunan a raye har ke. Saboda amma duk da haka gashi zaki nuna min sanabe da bakin iya yi. Inna Gaji ce tace ci Amira da cewa ba haka ba ne Fatu, yanzu dai bar ta mu kalla daga haka dan Allah, abin da in muna da tsawon rai wata rana da kafar ta za ta taka ta hau jikin duk wanda take so. Haka aka lallaba Adda, kowa ya leƙa yarinyar da ke baccin ta, masha Allah kyakkyawa da ita. Kowa sai ya ce ta kwaso kamannin ƴaƴan Ma'u. Adda bata haƙura ba sai da ta ɗauko ta. Amira na kumbura baki tana komai oni Fatu, wannan abu kamar ƴan kyanwa. Kwanta kar na manta ɗan mutane na yi jifa da shi, ta faɗa tana maida ta cikin gadonta kafin ta harara Amira da ta cika baki da iska ta yi ƙofa ta fita daga ɗakin. Bashir kuwa yana fita fat ɗin Ma'u ya buɗe ya shiga, ya zuƙi ƙamshin da a gurinta kaɗai ya san shi, dan gidanta na nan da na Lagos ƙanshin su iri ɗaya, duk kuwa da bata ciki ya riga ya gama kama gurin. Sannan ya tuna ɗakin masu jegon ma da ya shigo Ko ɗan air freshener bai ji ba, barantana turaren wuta. Wanka ya fara yi da sallar isha'i da shafa'i da wuturi, sannan ya shiga kicin ko zai samu abin da zai ci tunda can ba su bashi ba. Yayi sa'a kuwa cikin freezer ya samu farfesun kayan ciki, dama mutumin sa ne. Nan da nan ya dumama, ya ɗauki bread ya haɗa da tea ya fara ci, sai da ya kusa cinyewa sannan naman suna ya faɗo masa a rai. Kun san mutumin ku ko kura albarka. Nan da nan ya karasa cinyewa, ya ɗauki waya ya danna wa Amira kira dan baya so ya koma su haɗu da Adda. Amira na cikin waya da telan da ta bawa ɗinki, dan tuni ta kai musanyen lace ɗin aka sako mata da aka sako mata na barka, ta karɓo wani ta ba da ɗinki da sauran kayan da za ta yi amfani da su a lokacin. Ma telan yana gaya mata ya gama ne, goben zai kawo ya karɓi sauran kuɗin sa. Ganin kiran Bashir ya sa ta cewa telan tana zuwa, ta amsa wayar da fatan Allah ya sa zancen sunan zai yi mata. "Ki zo, ina son ganin ki, ki taho min da nawa kasan nama," ya faɗa a taƙaice. Sai da cikin ta ya ba da sautin kulullu dan bata taba zaton zai tambaya ba. Ta saka rabe naman nan, ko gutsuran hanji bai saura ba. Ita yanzu me za ta ce masa? Ai kuwa bai ci ta manta ba, duk sanda Anta Asma'u ta haihu kasawa yake yi ya tsare sai an cire masa nasa kasan. Tana kuma yawan jin Asma'u na korafin daga baya sai ya biyo wanda aka ajiye mata ya cinye. Ta rasa wani irin so Bashir yake yi wa nama a rayuwarsa, duk da gashi yanzu ita sun hada sun lamushe gaba ɗaya. Haka ta zari mayafinta ta fita tana tare da me za ta ce masa. A ƙofa ta ci karo da Adda da ta dawo da karaka bakinta. "Ke kuma ina zaki fita a daren nan da danyen jego da ke?" Ta faɗa tana kallon ta ganin ta tana yafa mayafi. "Yaya Bashir ne yake kira na." "Oh, to sai kin dawo," Adda ta faɗa tana rabe ta za ta wuce. Sai Amira ta riko ta tana rarraba ido. "Ya aka yi ne sai wani kifta ido kike yi kamar an kama kwarto?" "Adda wai cewa yi na taho masa da kasan naman sa na suna," cewar Amira. "To sai ki tafi ai," Addan ta faɗa tana son wucewa ciki. "Kin manta Adda ya kare fa, babu ko diddiga, yanzu me zan ce masa?" "Ki dalla matsani ki bani guri, ki ce masa ya kare ko ki ce an hada an kai wa Nafisa, ba shikenan ba?" "Adda, wace dadan kuma? Kin manta ita ma fa baki ba su, kin manta ita ma baki ba su ba wanda aka ware musu ba? Shi kika ce a bawa Hajiya Salamatu ba da suka zo barka, kika ce ta raba wa 'yan group ɗinku?" Sai Adda ta yi kasake ta ce, "Haka ne kuma fa, tabɗi, amma fa mu ma mun yi gwari wallahi. To yanzu ya za a yi?" "Ni ma ban sani ba," Amira ta faɗa tana marere cewa ta tabbatar laifin cinye naman nasa kaɗan ne akan idan ya ji ko su da ba a aika wa da shi ba. "Kin ga yanzu ki je kawai, in ya tambaya ki ce kin manta, idan ya biyo sawu ni kuma zan ce masa muzuru sun shigo sun cinye ba mu sani ba, sai in nuna masa diddigar, ba shikenan ba? Shi ma ai ya san dangin ku da yawa, ya wani sai miki rago guda biyu ai yayi kaɗan." Tana gama faɗa ta yi ciki abinta, nama dai sun cinye ba kuma a isa a ce su biya ba. Amira kuwa jiki a mace ta shiga falo. Ga tashin hankalin da yake a gabanta, amma sai ta bige da kallon ƙurilla ta ga me aka canza a ciki. Idai kuwa ta ga sabuwar kantamemiyar sinima TV bango guda da Asma'un ta saka, kana ganin mutanen cikinta kamar za su fito. Sannan ta canza dining ɗinta, ba na da ba ne ba, ga wasu haɗaɗɗun kwanuka a kai irin su irin na ƙasar waje, don ta fahimci ba wancan ba ne ba. Kallonta Bashir yake yi, ba laifi ta sace, amma bata gama dawowa daidai ba, ga cikinta nan har yanzu da girman sa. Allah dai ya sa kar ta yi tumbi, dan a duniya ya tsana tumbi a jikin mace. Kuma da Allah ya taimake shi ma'unsa haihuwar ta biyar, amma har yau bata da tumbi, ko dan tana kula da jikinta ne oho. Yanda ya ga Amiran tana ta kalle kalle yasa ya girgiza kai kawai kafin ya ce, "To malama, zauna mana, kin wani tsaya min akai." Zama ta yi akan kujerar da suka daɗe da tsole mata idanuwa, ta kuma ƙudiri niyyar ita ma fa sai ya mata irin su. Yanzu ko da ganin dining din ma da tibin ma duk irin su take so ita ma ya siya mata. Sake gaishe shi ta ya amsa, hankalinsa akan TV. Jin shiru bata miƙo masa komai bai saka shi kallonta tare da cewa, "Ina naman?" Dan fa shi har ya ɗauko exotic na coconut and pineapple ɗinsa da zai haɗa ya kora nama da shi. Sai ta hauka maka tana sosa kai tare da cewa, "Daman daman." Idansa akan ta ya ce, "Malama, daman daman me? Kin wani tsaya kina wani kwana kwana. In ma wani abu zaki tambaye ni bani da shi, ki bani nama ki tafi, daman kiran da na miki kenan." "Ai naman ya ƙare ne," ta zaɓi ta faɗa ba tare da ta zaɓi ta faɗa masa gaskiyar kawai, komai ta fanjama ma fanjam. "Ya ƙare?" ya tambaye ta. Sai ɗaga masa kai kawai take yi alamar idan ta kasa kuma buɗe bakinta saboda kallon da yake binta da shi. Daurewa ya danna ɓacin ran nasa kafin ya ce, To kun kai gidan Dada kun bawa ma'un to kun kai gidan Dada kun bawa ma'unata kuma? Ai sai ki tafi." Ai sai ta bi da rikicewa. Kai ta juya masa alamar a cikin tsawar da sai da ta zabura ya ce, "Malama, ki buɗe baki ki yi min magana ko?"
Jikinta na rawa ta ce, "Ni wallahi ban sani ba, ka san bani da lafiya, sa'ad ne suka raba, ban san ko ta kai musu ba, dan ni wallahi ko yanka ɗaya ban ci naman ba ma." Ya tabbatar ba su bawa ko ɗaya daga ciki ba kenan, don haka kawai sai ya ce ta tashi ta je, kafin ya jawo wayar sai ya danna kiran Dada. Yana sai tafi sunsa bayan ta ɗaga suka gaisa, tambayar ta yayi, an kai musu naman suna kuwa? Ta ce a'a. Karka ce zaka yi magana Bashir, nama dai Allah na tuba kullum ai muna ci, ba wani abu, ka san 'yan gidansu na da yawa, kowa zai zo a kulla masa. Dada ta faɗa don san da kwantar masa da hankali, don ta san Bashir da nama. Sai da ya kokawa da ɓacin ran nasa kafin ya ce, "Amma da raguna har guda biyu manya ne fa, ba wai ƙanana ba, su soya su cinye, ko yanka ɗaya su kasa kaiwa uwata, idan ma ni ba su yi mutuncin ba da mutuncin da za su bani, sannan ga ma'u da yara gaba ɗaya suna cikin gidan nan, a soya duk ba a ba su ba, a hana su. Ka dai yi haƙuri," Dadan ta sake faɗa kafin suka yi sallama. Ransa a ɓace ya shiga ɗakin sa ya kwanta, sai kuma ya ja wayar ya kira Asma'u, dan yau duk ba su yi waya ba ma. Ran Alhaji Bashir baban Ali ya daɗe da ɓaci. Tana ɗagawa ta ce, "Ran Alhaji Bashir baban Ali ya daɗe," ta faɗa cike da nishaɗi don hirar da suke yi da Yaya Bilki, don suna cikin hirarsa da Yaya Bilki ya kira. Murmushin da bai yi niyya ba ne ya ƙwace masa kamar wanda aka watsa wa ruwan sanyi, ya ji zuciyarsa na hucewa, muryar ta kaɗai ta wanke masa duk ɓacin ran naman suna. Sai ya gyara kwanciyarsa yana cewa, "Ba wani nan, bayan kun yi tafiyar kuma kun manta da ni, ina ga sai na biyo ku sannan za ku dawo. Haba dai, kwata kwata fa kwanan mu 5 yau, cikin weekend muke saka ran dawowa ai," Asma'u ta faɗa. "Shikenan ma, kin ga da kun dawo sai mu wuce kawai. Na gaji da zaman gorantaka haka nan." Dariya ta yi kafin ta ce, "O, kana Gombe kenan?" "Eh, na shigo ɗazu, an sallamo Fatima, yanzu tana gida." "Masha Allah, Allah ya raya mana ita ya bata lafiya. Ashe adda aka saka." Da amin ya amsa ya share tambayar tata. To me take so ya ce mata in dai ba son ta tada zaune tsaye ba kuma? Yaran ya tambaye ta, ta ce sun yi bacci. Suka ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama bayan sun gaisa da Yaya Bilki. "Kin ji mutumin ki, na ce a ce adda aka saka, yayi kamar bai ji ni ba," Asma'u ta faɗa bayan ta ajiye wayar. "Ke ma da neman magana kike wallahi, me kike so to ya ce miki?" cewar Yaya Bilki. "Me kuma zai ce? Daman kin ga ai ta uwar ta fitawa a gunsa, shi yasa ya saka sunanta. To da bai saka ba, dama addini ya ce dole a yi ko kuwa idan ba a yi ba ya zama laifi?" cewar Gogo da shigowar ta kenan. Mukus Asma'u ta yi dan ta san idan ta tofa wani faɗan ne za ta sha. Ita kam sai ta ga kamar Gogo ta fi son Bashir akan ta ma wani lokacin. Bargo ta ja ta rufe har kanta a hankali ta ce wa Yaya Bilki, "Idan ta fita ki gaya mini." Jin Gogo ta ci gaba da magana. Sai da Gogon ta fita kuwa ta buɗe tana cewa ita Gogo bata san takaicin da ake kulla ma mutum ba ne ba. Amma sai ta yi tarfa mutum da faɗa. Wai ki ji ma cewa take idan mun koma sai mu bi shi mu tafi. Ni na ma fasa tafiya Sunday din sai na tabbatar ya koma tukuna, sati 3 muka yi da shi. Mun ci biyu. Sai na karasa sati na wallahi idan har Bauchi nake so na je. Ai kuwa da ba kwana zaki yi abocin ba, ni ma da na je. Alawiya har ta yi mitar ta gaji, ban taba zuwa ba, inji Yaya Bilki. Kai haba dai, amma baki kyauta ba wallahi, idan ina Gombe ina Bauchi, cewar Asma'u. Ba haka ba ne ba, kin san yawanci abin zuwan haihuwa ce, to kusan tare muke haihuwa, ko ta riga ni ko na riga ta, amma daga baya sannan kuma daga baya daga tayi 40 duk a gida muke haɗuwa. Ito haka ne, hira suka ci gaba da yi kafin suka yi bacci. A Gombe kuwa washe gari Bashir ga haushin cin ya masa nama, ga na tambayar kuɗi da Amira ta zo ta fara masa da sassafe. Buyayin gaske mata ya faffaɗa mata maganganu son ransa, a ƙarshe ta fita tana kuka da dana sanin zuwa. Dama ƙawarta Husna ce ta tsara mata yadda za ta je ta same shi. Gashi babu biyan buƙata, sai bakin ciki ta kwaso. Tana shiga ɗakin ta kuma tarar da Dada ta cika baho da ruwan zafi, ta tuba Iman tana shirin tsumbula ta mata wanka. Da mugun gudu Amira ta tare ta da hannunta ya shiga cikin ruwan, da sauri ta cire jin zafin ruwan da ruwan ta yayi mutawul ta naɗa Iman tana kallon Adda da ta saki baki da hanci tana kallon ta ita ma. Dan ubanki, saboda zan mata wanka shine kika buga wannan uban tsallan kamar wata yar bal kika ƙwace ta? So kike a bar ya mace ba wanka kusan sati 2 da haihuwa ta yi warin kashi? To wallahi ba da ni ba, dole a wanke mata dattin mahaifa. Ita dai Amira bata kula ta ba, sai jijjiga Iman da take faman kuka take yi. Muryar ta ba a jinta da kyau. Muryar ta ba a jin ta ma da kyau saboda ta dan firgita. Jin Addaba za ta yi shiru ba ne yasa ta ce, "Wai Addaba, ki ji me likita ya ce ba ne ba? Gaskiya idan ba za ki mata irin yadda ya ce ba, ki bar wankan kawai, zan nuna wa Inna Gadi ta ringa mata. Haka kawai idan wani abin ya same ta aini ce da asara, kuma ji ruwan da kika saka kamar wanda zaki fige kaza."
Sallati Adda ta ɗebo ta dire kafin ta shiga auno mata ashar tana cewa, ki ji min 'yar banza, ni kike shata wa layi akan wannan 'yar magen dan ba zan ce mutum ba. To kin yi da 'yar halak, in na sake taɓa ta ki ce shegiya nake. Ta miƙe tana gyara zani tana ci gaba da bambaminta. In na gaji da shigowar ta kenan ta tambayi ba asi Amira ta mayar mata, sai ta duba ta tace, wallahi Fati kin fiye ta da zaune tsaye, in ba haka ba tun daga abin da likita ya ce sai ki bisa na ɗan lokaci ne, ko cewa aka yi za ta dawwama ne ba wankan, sai ki yi mata yadda suka ce, ko ba haka ba yanzu ki zo ki zindima musu ya a ruwa bayan na ji an ce tana da limoniya, wani abu ya faru, kin san dai wannan surukan naki manta komai zai yi, wallahi har ni nan babu ruwana, har ni nan da babu ruwana kila sai yayi karar mu. Ai wannan ruwan yayi yawa kai haba. Maganar ta katse bayan da ta tsumbula hannu a ruwan, sai ta kalli in Adda ido waje ta ce, Fati ki ce kisan kai kika shirya, wannan ruwan ko uwarta ba bata wanka da mai zafin sa shine zaki jefa wannan tatsitsiyar yar a ciki. To ni dai ina ga watan tafiya ta gida ya kama, dan ba zan iya zuwa police station ba da statement ba. Adda ta yi tsilli tsilli da kyar ta ce, ni fa ji na yi jikin ba kwari shine nake so na gasa ta jikin ta ya haɗe, amma tunda ban yi abin kirki ba shikenan, ko da kuka iya sai ku mata. Fu ta yi waje abinta. Wunin ranar haka ta yi mita, duk wanda ya zo sai ta gaya masa abin da Amira ta yi mata, kuma dai kowa ita yake bawa laifi. Ganin dai da gaske Bashir ba zai ba da kuɗin taro ba, Adda ta shiga ta fita da abin da baban Amira da 'yan uwanta suka haɗa da bashin jama'a duk ta gagganda za a yi bikin suna. Kayan abincin dama ba matsala ba ne ba, sun yi akan na sto ɗinta za a ɗiba a yi komai. Kaji kuwa za su siya sai ruwa da lemo da kayan snack, sai kuma kayan rabo da Amira ta nace sai ta yi, don har ta kira mai hoto ya zo ya ɗauki baby wanda za a saka a jikin jaka da memo. Duk shirin nan ba su gaya wa Dada ba tunda ta ce ba da yawunta ba, balle Bashir da ya rantsi ya kuma rantsewa ba za a yi ba. Shi yasa ma suka tsaye da ranar Laraba bayan ya tafi Litinin, sannan za su yi taron sunan su. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.